Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse. Na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Na ce wannan wani magana ce mara evidence kake son faɗi? Dan ni magana ɗaya na kawo, idan na ga amsa sai komai ya wuce a guna, amma ba daga ganin mace haka 'yar duniya ba, ta gama karaɗe duniya da tun da ƙuruciyarta, yanzu ta dawo nan kuma ta cuce mu don ha'inci kawai. Ya girgiza kanshi tare da faɗin, Rahama, ban san me kike maishe ni ba yanzu. Har abin ya kai ga ban san zafin kaina ba da zan faɗa wa halaka dan idona ya rufe da aure ko me. In ma wani abun ne na faɗa miki, ke ce mai babban kamasho ga yin hakan a gare ni. Na ce da yake ita Raliya da ka aure ta a lokacin ina aiki ne ko? Ya ce au, ba ki aiki ko? Ya murmusa yana faɗin, ni zan tafi don ina ga daga can zan wuce. Na ce Allah ya sauke ka lafiya. Ya ce to baka ji ba. Baka ji ba, rakiyar ma ita ma yanzu ba na samun ta. Da dai ba na samun ta da dai kenan. Na ce ai wannan ba matsala ba ne, idan ka gama sai ka kira ni na fito. Na ce mun kuma gode da alherin da aka yi wa iyaye, Allah saka da alheri. Ya ce ba dan ke na yi ba, albarka nake nema. Dan ban ga dalilin da zan yi dan ke ba. Na ce ko hakan ma mun gode ai. Ya ce tare da ɗan jiyowa ya nufo inda nake zaune. Da sauri na miƙe tsaye, dariya ma na bashi. Ya ce ashe abin naki da gaske ne. Na ce ka ɗauka wasa nake ashe. Wannan uwar guzumar da ka kwaso ko ku ƙarata can da ita, don ba zan yarda ta kwashe min karan ɗina ba ta ƙara wa tsufanta. Dariya sosai yake ya fice yana faɗi, ni kin ga tafiyata sai na dawo. Da sauri na bi bayan shi ina faɗin Allah ya tsare. A tare muka fito daga ɗakin, mun fara tafiya nake cewa dama ina son tambaya na dawo ku. Dama ina son tambaya na dawo kuma na ga har yanzu Zulfa bata dawo garin ba. Bai bi ta kaina ba sai riƙe hannun anti da ya suna magana da yaran ƙasa-ƙasa. Ba na ma jin abin da suke faɗi. Mun fita tare har harabar gidan inda na samu har wanda zai kai shi ya zo yana jiran shi, nan muka taru har yaran muna mishi a dawo lafiya. Ya tafi yana ɗaga mana hannu, muka juya muka shige gidan tare muna hira. Ko ina amaryar tashi ta shiga kwana biyu Hindatu take cewa wataƙila ta tafi balaguranta. Allah dai ya kyauta, na ce da ita. Tare da jan hannun anti muka shige ciki. Na bar yaran maza suna wasa a harabar gidan, sai na ɗan jiyo ina faɗin yau fa Kano za mu, zan je na maida inna gida insha Allahu. Ta ce ashe gidan zai koma mu kaɗai kenan a yau ɗin. Na ce gaskiya kam, don za mu kwasa gida ya yi kira yau ɗin nan. Insha Allahu Kano za mu dira. Ban wani daɗe ba na gama shiri na muka kama hanyar Kano ni da iyalina. Sai 5 muka sauka garin, don haka nan gajiya ta shiga ɗawainiya da mu. Zulfa ta shigo ta tare mu mun yaya bayan rabo da ita muka ɗan taɓa hira. Ta bar mu huta na shiga da ɗawainiya da yarana. Sai washe gari tun da safe ina ta saka ni a gaba don tana ganin kamar zan ci da ita ta ƙara kwana a Kano. Saboda hankalinta ya koma gida sosai. Da ƙyar na samu ta amince min na ɗan shiga kasuwa don siyo tsarabar da za mu tafi da shi. Saboda a can ban samu sayan komai ba na tsarabar da zan kai wa ‘yan uwana. Sai bayan mun yi sallar azahar muka kama hanyar ƙauyenmu ni da iyalaina baki ɗaya. Dan za mu ɗan kwana 2 a can kamar yadda nake son idan da hali. Mun isa a lokacin yamma ta ɗan yi kaɗan bayan la'asar. Mun samu taro kamar yadda muka saba samu idan mun zo cikin karamci. Wannan karan ban sauka a ɗakin kowa ba. Ɗakin mahaifiyata muka sauka daga ni har yaran, inda da kaina na shiga gyara ɗakin. Ina fitar da duk wani abin da bai dace ba a ɗakin. Inna tana ta faman faɗa amma na sa aka fice da sunan mutanen gidan suka shiga tsintar abin da suke buƙata daga ciki. Sai da na ga ɗakin ya koma yadda nake so na shiga wanka. Ina fitowa waya ta yi ƙara. Masu motar kayan da ke bayan mu sun iso, nan na fita da kaina na ba da umarnin da su shigo da kayan. Komai na ɗakin sabo aka saka ma mama. Har abokan zaman nata sai na mama ɗin ya fi nasu tsada ne sosai. Nan gida ya shiga murna, kowa aikin nasa ake yi. Dan da masu haka kayan aka zo kafin wani lokaci har sun gama aikinsu. Nan na sallame su suka tafi, komai har kayan kallo sai da aka saka musu, don yanzu mun samu wuta a ƙauye, da safe za a kira min mai wayarin ya zo ya yi musu. Zuwa washe gari komai ya kammalu yadda nake so a raina.
Ban samu shiga wurin mahaifina ba don aikin da muka sha ya sa na ɗan gaji sosai. A nan gidan inna ta Suwaiba ta same ni, duk cikin 'yan uwan namu ya fi zuwa ɗaya da ita sosai. Na ta taya ni fitarwa 'yan uwanmu da abokan arziki tsarabar da muka zo musu da shi. Sai yamma ta shirya zuwa gida, inda na yafa muka fita tare da ita, a ƙafa muke tafe muna hira, tana bani labarin sabon bazawarin da Rukayya ta samu wai za ta aura. Nake cewa da ita, ita dai a dai ba a sannu, ga yaranta ƙanana ne, gunwa za ta bar su, don ta san halin maza yanzu ba son ɗan wani suke ba tsakani da Allah. In dai ba don abin da aka bar musu ba ne yake hasashe yake son ya aure ta. Idan ya cinye ya gudu ya bar ta da wahala, kuma ga yara ƙanana. Ta ce ai kafin ya ci mama ta cinye rabi. Don kullum su ne zuwa gidan boka da malam, wai tana son su mallake komai da Jatau ɗin ya bari iya su kaɗai. Na ce kai haba, har yanzu ita ma bata daina irin wannan halin na bawa boka da malamai amana ba. Duk wannan wayewar kai da malamai ke ba mu haske a kai. Ta ce mama kan ba ta da ranar barin wannan halin. Don ko ciwon kai ta ji yanzu za ta yafa ta je gun bokanta ta ce wani ne ya mata asiri. Nisawa na yi tare da faɗin Allah ya kyauta ya ganar da mu hanya madaidaiciya. Ta ce amin ‘yar uwa. Mun rabu da ita akan da safe za ta shigo mu zagaya gari mu gaida ‘yan uwa da abokan arziki da aka kwana biyu ba a gana ba. A ɗakin Mama Abu na yada zango muka ɗan taɓa hira da ita sai da aka kiran sallah na bar ɗakin nata. Washe gari Suwaiba ko ta shigo ta samu har na shirya muka garzaya sai gidan mahaifinmu. Mun same shi a gida don yanzu babu inda yake zuwa saboda shugar da ya sa shi a gaba. A ƙofar gida muka same shi tare da yarana muka zo gidan namu. Ya nuna farin cikin ganin mu dan yayye da yaran akan su zo gun shi, amma sai suka ƙi. Ya ce da su a cikin tsawa, ku je gun grandpa, sai suka tafi. Ya rungume su a jikin shi yana ɗan hira da su. Na tambaye shi lafiyar jikin, ya ce da ni alhamdulillah. Ai abin ya zo min da sauƙi tunda ina samun kulawa daga gare ku ke da mijinki. Allah dai ya saka muku da alheri. Na yi murmushi tare da faɗin amin baba. Ya juya ga Suwaiba yana cewa ashe kina gunta, haka nake son ganin ku. Da ba ku biye wannan uwar taku ba da har yanzu ba ta san annabi ya faku ba. Hasadarta a kullum kamar ƙaruwa yake a zuciyarta. Na rasa kowace irin mutum ce Laure da ba ta girma, kullum jiya yau take. Suwaiba ta ce baba, ni yanzu ai ba zan taɓa yarda mama ta haɗa ni da kowa ba. Tunda na gane halinta ba na kai mutum ga alheri ba ne koyaushe. Na ce tashi mu shiga mu gaida su mama mu wuce zuwa sauran gidajen. Sai dai kafin na shiga sai da muka leƙa mama Altina, ba ta nan, ta fita zuwa unguwa. Kamar kullum yadda Mama Laure ta saba tarona babu yabo babu fallasa, hakan ne ma yau a fuskarta. Dan tunda ta ce a'a mutanen birni ne, tunda ta ce a'a mutanen birni ne yau a gidan namu, bata sake bi ta kanmu ba. Sai Suwaiba ce ta shiga ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa mana a waje cikin 'yar rumfar da ke daga ƙofarta da aka yi. Amarya baba ta fito da murna tana nuna mana sannu da zuwa. Na karɓi ɗanta da ke goye a bayanta take cewa jiya muka ji labarin kin shigo kin dawo da yaya a wurin mai ƙuli. Na ce mun shigo mana, aiki ne ya ɗan yi min yawa da mutanen da ke shigowa ya sa ba mu samu shigowa wurin ku ba jiya ɗin. Ta ce to yaya hanya, an dawo lafiya? Allah ya sa abin da aka je nema ya amfanar ga kowa, ai kina da ƙoƙari wallahi. Duk da ba kya ƙasar amma aike koyaushe baya katsewa a gare mu. Na ce kai mama, ai hakan ya zama dole ne. Na yi mata gaisuwar mahaifinta da na samu labarin ya rasu bana ƙasa, dama haka ake so. Ai a dinga bin masu hannu da maiko idan sun shigo kamar za a faɗi ana ladabin shegu gare su. Na ɗauka ma da ni take sai na ji amarya na cewa baƙin halin wasu kuma bai bari hasada ya sa su ci arziki. Ai gara na bi na ci arzikin da na zauna hasada ya kashe ni a ɗaki. An girma ba a san an girma ba, har yanzu mugun hali ya hana a tuba a koma ga Allah. Sai yawan bin boka da malam aka iya. Na ce da yarana su miƙe mu tafi. Na miƙa musu tsarabar da na zo musu da shi har da yaran amaryar babana. Sai kuma mama ta faɗa wai har yanzu ina nuna mata ƙiyayya a fili. Ita me yasa ban bata wani abu ba ƙari akan wanda na bata, amma na iya sako wa ƙannena har da agolar gida tsaraba. Allah sarki, Allah sarkin daɗi, in ji ɓarawon takanɗa. An dai ji kunya wallahi, ai sai ki bari ɗiyarki da kika hana su nuna yara jininsu ne, amma ba wacce hassadarki ya zamar wa taki ba a duniya. Da rashin ta ido wai yau har kina faɗan kan tsarabar Hajiya, ina nan a bayanta babu irin zagin da baki yi mata ba. Har baƙi kike yi wai ta magance kowa a gidan miji sai abin da ta ga dama take masa a gida. Kin ce ita da uwarta ne ai suka yi wa yaronki asiri suka lalace. Babu mai mayar da su.
Babu mai mai da sufi wuta, yanzu kuma abin da ta yi wa 'yan uwanta ya tsone miki ido, albarka take nema, shi yasa kike ganin ta koyaushe a haka, dan babu hassada a zuciyarta ita da uwarta. Na ji daɗi ɗan lokacin da na samu kwana 2 na zauna a gida tare da 'yan uwana da iyayena don na ga matsalolinsu. Na taimakawa wanda zan iya taimakawa a nan kafin na koma na sake shiri a kai. Su ma hakan dan sun ji daɗin kasancewa da mu a lokacin, dan sun nuna mana so da ƙauna iya adadi, saboda yadda daga ni har yaran muka saki jiki sosai da kowa a cikinsu. Sai da na share sati 2 cir a gida muka shirya dawowa Abuja don aikin da ake nema na a kan shi, idan ba haka ba, yadda Daddy baya ƙasar da sai na share kusan wata ɗaya a gida tare da 'yan uwa da iyayena. Sai da na kwana 3 a Kano na gama komai da nake buƙatar yi na bar garin. Da dare muka shiga Abuja, don haka kowanmu a gajiye yake a lokacin. Wanka suka yi yaran suka kwanta, ni da Sa'atu muka ɗan yi abin da ya kamata muka kwanta mu ma. Washe gari Monday haka da gajiya na shiga wurin aiki don meeting ɗin da muke da shi a ranar, wanda ya zama min dole da sai na halarce shi dole. Ban fito ba sai ƙarfe 3 na rana, don haka ban tsaya ba na nufo gida kai tsaye don na yi wanka da sallah na samu abin da zan ci a gidan. Wanda na sa'a an gama abincin. Wanka na faɗa na fito na tayar da sallah a gurguje don na makara sosai da sallah da ban samu na yi ba a cikin lokacinsa. Sai da na idar da sallah na shirya na fito falon wurin su mama da yara na zauna nan kowa ya fara kawo min ƙorafin shi. Na bai da abu kaza na komawa school. Shigowar maman Isa ne ya sa yaran ɗan tsagaita mu da damuwa da suka saka ni gaba da shi wanda bai hana ni cin abinci na ba a tsanake. Mun gaisa da ita take tambaya ta mutanen gida, na ce da ita duk suna lafiya. Ta ce da ni kun sha gida wannan karon kam. Na ce wallahi kamar kada mu dawo. Da sauri ta ce da ni ƙauye ɗin kike cewa kamar kada ki dawo, Maman Haidar? Da sauri na ɗan kallo ta na ce ina ne asali na, Maman Isa? Ai kowa ya bar gida gida ya bar shi. Da ƙauye da birni in dai da wadata ai duk ɗaya ne ga bawa. Ta ce haka ne, ai ni na yi da na sanin rashin tafiyata da kuka tafi kuka bar ni. Don wannan mara mutuncin matar ta shiga ta zo min da wasu irin tiƙa-tiƙan mata a gidan nan wai suna meeting a wurinta. Ba ki ga iya shegen da suka mana ba a gidan nan wallahi. Dariya ne ya suɓuce min na ce da ita ashe kun sha kallo. Ta ce kallon takaici ko me? Abu tun 12 rana suke abu ɗaya har muka kwanta. Ni dai ban san watsewarsu ba ranar. Na ce wata sabuwa kenan kuma. Ya zo mana gidan kenan. Gara da bana nan, na san da nawa ya same ni dan da ni kowansu za ta shigo gidan a ranta. Tun da ni suka saka a gaba. Ta ce ko kina nan ai ba za ki kula su ba. Dan wasu irin kilakan mata ne da su. Na ce ko a jikina tunda ba a guna suke al'amarinsu ba. Sai dai wacce duk ta kula ni shine za su ji ni. Kin san ai saniya ba ta sani ana son ta kauce sai an taɓa sai an tokari bayanta ko? Kai ke ma dai wallahi kawai dai dan ba kya gari ne kawai. Na ce ai ga ni sai su ƙara dawowa. In dan ni dama suka yi taron su gani. Ta ce da ni ai ni ranar na ga ikon Allah. Za ki ce gidan nan ko wani wurin Za ki ce nan ko wurin sai da mota ne don irin yadda suka baje motoci. Ke da ganin su babu mutanen arziki a cikinsu wallahi. Na ce ai in mutum bai mutu ba bai gama ganin duniya ba. Mu kuma irin namu ƙaddarar kenan da muke gani kowacce da nata irin salon da take zuwar mana. Ta ce bari Maman Haidar, wallahi ni har mamakin wannan mutumin nake ji, irin wannan rayuwa haka. Ga yaranmu na tasowa suna buɗe ido da abubuwan barkatai a gida suna gani. Dan duk wacce za ta shigo da nata irin salon iskancin da za ta zo mana da shi a gida. Gida ya koma mana kamar gidan 'yan iska. Na ce da sauri ga wanda ya damu da abin da suke ciki ba. Ni ba ban damu da kowa ba balle lalurar mutum ya dame ni. Ta ce Zulfa fa suna lafiya? Nake cewa da ita suna lafiya, ina ga ƙarshen sati mai zuwa za su dawo nan ɗin ita ma yadda muka yi da ita. Ta ce da ni kuma again nan ɗin dai ɗin ita ma za ta sake dawowa da zama. Na ce ba a nan ɗin take ba dama. Me ya amfanin zamanta a can da take ita kaɗai? Ai gara ta dawo a haɗe ya fi. Allah ya kyauta, ta ce da ni tare da miƙewa tsaye ta bar falon ranta babu daɗi. A raina na ce kishi kumallon mata kenan. Ko ni ai bata ƙi na bar gidan ba ta zauna ita kaɗai kamar yadda kowace mace ke buƙatar ganinta ita kaɗai a gidan mijinta. Amma ni me zai sa na wahal da kaina ga hakan? Ni da na shiga cikin mata uku, na zo a ta huɗu shi ne zan saka wa raina wani kishin banza can?
Wai ma akan wane mijin zan zauna ina kishi, mijin da koyaushe baya nuna an mashi daidai, a cikin kwashe-kwashen mata yake da yawan aure a gida. Na ja tsaki tare da kiran Hadiza. Ta zo ta kwashe kayan abincin da na ci a gabana tare da miƙe ƙafafuwana a saman ɗan stool ɗin da ke gabana. Na dafe kaina da hannu ɗaya ina tunanin magana da Hindatu ta faɗa min. Na ce a raina Allah ya ƙara haɗa ni da su. Wata rana za su san allura ma ƙarfe ne, ba abin banza ba ne shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.